Da daddare muke ɗauka, da rana in wasu sun ɗauka da daddare kuma wasu kwana nan suna ɗauka.
Ana iya ɓata awa nawa iya ɗiba?
Iya ɗiba ana ɓata 6 zuwa 7.
Ko da yaushe haka muke shan shi, saboda wani baya da kuɗin da zai sai alif ɗin zai samu.
Matsalar nan ta fi shekara 40.
Kashi na biyu cikin rahotannin da Matashiya TV ta tattara a ranar ruwa ta duniya na shekarar 2022 wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Daga garin Kano za ka ɗauki hanya ka zarce ƙaramar hukumar Bichi, za ka iske kwanar ɗan Zabuwa da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa, kuma daga nan za ka ɗauki hanya ka nausa garin Ɗorayi. Daga nan kuwa za ka shafe wata sabuwar tafiyar fil zuwa lambun ɗan Garangi da ke fadamar Ɗorayi, kuma a nan ne mutane ke kalacin ruwan da suke sha a kowace rana. Kamar yadda kuke kallo, haka ruwan ke tsatsafowa sannan a kalata, kuma shi suke sha su dafa abinci da sauran al'amuran gudanar da rayuwa. Ƙauyuka da dama ne ke zuwa wannan waje kalacin ruwan sha, wanda suka haɗar da Zinda-Zinda, Ni'yasu, Harbau, Bargajalle, Gidan Gawo, 'yan Nasarawa da sauran ƙauyukan da suka ta'allaka da wannan waje domin neman ruwan da za su sha. Duk da cewar wani ɗan siyasa ya taɓa yi musu wata rijiya mai amfani da hasken rana ƙwalli ɗaya tak a cikin garin Ɗorayi, to amma ita ma ana iya ɗaukar kwanaki 2 zuwa 3 kafin ruwan ya taru, kuma a yi layi sannan mutum ya zo har ma ya samu wanda zai iya ɗauka domin yin amfani da shi na sha har ma da ibada. Ga wasu daga cikin mutanen yankin waɗanda suka mana ƙarin haske a kan lamarin.
Zan awa 2 ne daga can nake gabas. Nan muke kwana. Nan yanzu da muka ba su nan in suka sha ne kuma waɗannan kuma masu baro kuma za su iba kuma. To muna ta neman tallafi a tallafa mana wajen ruwa.
Kamun a zo nan ana ɓata awoyi.
Awa nawa?
Ana samun kaman awa 2, 3.
Kafin mutum ya ɗiba?
Kamun ka zo nan ɗin tukun. In ka zo nan ba lokaci in ka tadda layi.
Ana iya ɓata awa nawa iya ɗiba?
Iya ɗiba ana ɓata 6 zuwa 7. Muna kai koke-koke.
Ba a taɓa ɗaukar mataki ba?
Eh to ba a taɓa ɗauka ba tsakani ga Allah. Kuma kuka iya kuka muna kai kuka. Da daddare muke ɗauka, da rana in wasu sun ɗauka da daddare kuma wasu kwana nan suna ɗauka.
To a me kuke ɗaukar ruwan, baba?
A baro haka, wasu su ɗauka aka in ba su da baro. Ta farko ga Ɗorayi, ga Nasara, ga Kasha Ruwa, nan Bargajalle suna zuwa.
Haka nan muke yayo su mu taho, mu koro su, suna so ba sa so. Su yi haƙuri su zo su ɗan eban mana su je su kai a ɗan yi masa abin da aka samu. In aka zo misalin ƙarfe 11 na dare, to sai wata ta kai asuba a nan. To saboda haka muna roƙon gwamnatin jiha da ta tarayya dan Allah dan Annabi ta duba mu.
Matsalar nan ta fi shekara 40. Akwai Zinda-Zinda, akwai Daɗin Zama, akwai 'Yan Nawasa, akwai nan Bokawa, akwai Bargajalla, akwai nan 'Yan Nasarawa. Duk nan suke zuwa su ɗebi ruwa. Da azumi idan wasu a nan ma suke sahur, daga gida za a aiko musu da abinci zuwa sahur saboda matsalar ruwan. Wasu a nan za su kwana.
Wajen sallah fa?
Wajen sallah haka muke haƙura. Mutum ruwan da ya kamata mutum uku su yi alwala da shi, sai mutum biyar su yi ko shida. Saboda ƙarancin sa za a iya. Ko a maimakon ka wanke hannunka sau uku kana jira ɗan uwanka, sai dai ka yi sau ɗaya. Da Allah da Annabi hukuma, gwamnatin tarayya, gwamnatoci masu taimakawa na ainihin ƙungiyoyi na duniya da na cikin gida, da Allah da Annabi su taimaka su kawo mana ɗauki akan wannan matsala da muke cikinta ta ruwa.
Lamarin wahalar ruwan sha ɗin dai sai da ya shafi har ƙananan yara waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ta hanyar neman ruwan da za su sha da su da iyayensu.
Ɗiban ruwa.
Tun yaushe ka zo?
Tun da safe.
Ba na zuwa makaranta.
Me ka zo yi nan?
Ruwa zan ɗiba.
Tun yaushe ka zo?
Tun ɗazu ne muka zo.
Ka ɗibi ruwan?
A'a, ban ɗiba ba dai zan ɗiba.
Saboda ɗaukar ruwa.
Tun yaushe kika zo nan?
Tun safe na zo.
Yanzu kin ɗiba?
A'a.
Me kike yi?
Ɗiba nake sai kuma ta gudada za mu yi. Muna yin abinci da wanka da sallah.
To idan ba ku da shi ba ku sallah kenan?
Ba ma yi, sai dai mu taimama.
Me kika zo yi nan?
Ɗiban ruwa.
Kina zuwa makaranta? Me yasa?
Magana zaki.
Ɗiban ruwa.
Mai unguwar Ɗorayi, Ɗayyabu Isa Ɗorayi, ya tabbatar mana da cewar mutanen da ke zuwa wajen domin ɗiban ruwan sha sun zarce 30,000, kuma da wannan waje suka dogara. A hakan ma suna shafe awanni 3 kafin su zo, sannan su jira su ɗiba kuma su sake shafe wata awa 3 domin komawa gidajensu.
Kuma muna shan matsala, muna neman taimako ga hukuma, ga kuma federal, ga kuma local government, dan Allah a taimaka mana. Idan ka ga duk yaran nan da ke nan, to rabin rabi ba su zo ma, suna cikin zuwa saboda babu ruwa. Yanzu in ka ɗauka da kuɗi yara ba za su iya sayan ma ba, saboda kafin su kai ruwan aiki ne. Ba in ba ya unguwata ba, Allah sun fi 30,000 masu zuwa ɗiban ruwa ko da yaushe.
wanda suke zuwa nan a kullum
Wannan matsala ni dai tun tasowa ta har yanzu ban batta ba.
Ne roƙon nake yi ga Allah ga kuma hukumar da muke tare da ita su taimaka su zo ko a yi mana famfuna masu yawa ko kuma a zo a datse mana ruwan. Ruwa za mu yi alwala, mu yi sallah, mu yi abinci, dabbobinmu su sha. Amma ku kanku kun gani ruwan namu martabi yake. Ko da yaushe haka muke shan shi saboda wani baya da kuɗin da zai sai alif ɗin zai samu.
Duk da kasancewar wannan ruwa na da ƙarancin tsafta wanda hakan ke illata lafiyarsu, amma dai mutanen na miƙa ƙoƙon bararsu ga mahukunta da ƙungiyoyi da masu hannu da shuni domin ganin an fitar da su daga halin da suke ciki. Kasancewar sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen isarwa mahukunta kokensu da kuma matsalar da suke ciki, amma aka gaza fitar da su daga wannan ƙangi na wahalar ruwan sha da suke fama shekara da shekaru a waɗannan yankuna. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.